Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Labule kashi na uku. A gaban idonta yake magana wataƙila Muktar na da rabon komawa Madina, tunda su ƙananan duk sun je Umara, manyan kuma sun haɗa ne har da haji. A can zai yi karatunsa. Da ta yi magana sai ya ce mata ba fa ni zan kai shi ba, ƙwaƙwalwarsa ce za ta yi masa sanadi. Wai ita zai ninke a baibai. Ta ɗauki ido ne ta saka masa. Dan ba ƙaramin tashin hankali za a yi ba a ce wani a cikin yaran Fadima ya tsallaka wata ƙasa da sunan karatu, in har ya nuna ba zai fitar da Haris ba. Sannan ta riga ta yi rantsuwa sai dai ya abin da zai yi, amma ko da yadda shi ko babu, Haris ba zai karatu a Najeriya ba. Haka suka dawo gida. Ai kuwa abin da ta yi niyya shi ta yi da ta samu damar ɗaukar waya Alhaji Mustapha. Sai dai haranta ba ta so a kira shi ne akan irin rashin ji da rigimar da Haris ke yi. Ko a mugun tunani, ba ta yi hasashen kiran da za a yi wa Alhaji Mustapha akan Haris har ita sai ya girgiza ba. Wata tafiya mai matuƙar muhimmanci ce ta kama shi zuwa jihar Legas, saboda dole sai yana wajen komai zai tafi daidai. Da ya sake koma makarantar su Haris, dan da ya kira lambar da shugaban makarantar tasu ya bashi, sai wata mata ta ɗauka. Haka ya bata haƙuri yana raya a ransa cewa an samu kuskure ne wajen shigar da lambar. Wannan rashin nutsuwar da ya ji ta ranar da ya ga Haris ne yake ƙara girma duk rana, yana ɗarsa masa wata irin fargaba da tafi ƙarfin fasara. Wani abu na faɗa masa cewar ɗansa na buƙatarsa. Yana buƙatar ya ja shi a jiki ya gano menene matsalarsa. Satinsa 2 a Legas kafin ya gama ya dawo Kaduna, sai ya sake shiga wata sabgar. Bayan ya tambayi Hajiya Rumana ta bashi lambar da take da ita na ɗaya daga cikin malaman sa Haris ɗin, ta ce masa ba ta da ita. Ranar ta kama Lahadi ce, ya kamata kuma a ce ya wuni a gida, ko da ba zai yi bacci ba, ya huta. Sai ya fita wata dubiya. A hanyar dawowa ne ma kira ya dinga shigowa wayarsa da wata baƙuwar lamba. Da yake bai cika ɗaukar lambar da bai sani ba, amma yadda ake ta kira babu ƙaƙƙauta ya sa shi ya ɗaga haɗi da yin sallama. Alhaji Mustapha ne? Aka tambaya daga ɗaya ɓangaren bayan gajeruwar gaisuwa. Ya amsa, sannan aka sanar da shi daga makarantar su Haris ne. Haka kawai ya ji zuciyar shi ta buga. Musamman da aka sanar da shi ana neman sa ne da gaggawa, washe garin da za ta kama Litinin. Jiki da murya a sanye ya amsa, tunda an ce idan ya je ɗin zai ji koma menene. Haka kawai da ya koma gida, duk da ba a ɗakin Hajiya Rumana yake ba, sai da ya sake shiga ya faɗa mata kiran da aka ce ana yi masa. Ta ji ranta ya mugun ɓaci, a kan me za su kira shi? Ai kam dole ne za ta kora musu kashedi idan ta je. Ba zai wuce ƙare-ƙaren kuɗinsu da suka saba ba fa, ko kuma kan magana jarabawa da za su zana. Me za su wahalar da kai, kai da kake da hidindimu a gabanka? Ka bar su kawai, goben sai in shirya a kai ni in je in ji menene. Ya girgiza mata kai, yana jin ya daina bar mata yaran da hidimarsu. Koya ne zai dinga ƙoƙarin shiga rayuwarsu da sanin me take ciki. Zan je, tunda dai har suka buƙaci haka. Ba na jin akan ƙaramin dalili ne. Ta san shi, yanayin da yake fuskar shi kuma ya nuna mata babu abin da za ta faɗa da zai sauya masa ra'ayi. Sai in shirya mu je tare. Wannan ba laifi ba ne, shi yasa ya amsa ta. Suka ɗan ƙara hira kafin ya fice. Bai yi wani baccin kirki ba saboda tunani da ya cunkushe masa. Washe gari kuma tun da ƙarfe 7 na safe daga shi har Hajiya Rumana sun gama shiryawa, tun da direban shi ne zai kai su. Kuma baya so a ce 9 ta safiya ta yi ba su ƙarasa ba, shi yasa ya mata magana ta shirya da wuri. Ta fara jan shi da hira, ta ga yana amsa ta ɗaiɗai, sai kawai ta kama danna wayarta ta ƙyale shi. Haka suka ƙarasa makarantar kamar wasu baƙin juna. A tunanin Hajiya Ruma ba zai wuce Haris ya yi faɗan da ya saba ba ne. Ya kama wani abokin karatun nashi ya jibga ko wanda ya wuce shi da aji ɗaya. Babu ruwan shi da duk wani yaro na ƙasa da shi. Wannan seniority ɗin da ake a makarantar kwana, shi baya cikin lissafinsa. Yanda yaran ba sa shiga hanyarsa, haka baya shiga tasu. A aji ma an ka cire abokansa, sauran in za su fita sabgar shi zai so haka. To faɗan shi a tsakaninsa annin shi ne. Su ne zai kama ya jibga in wani abin ya haɗo su. Ya taɓa jiga wani malaminsa ɗan bautar ƙasa, ko da yake ya ce ba malaminsa ba ne, don junior section yake koyarwa. Shi yasa bai ga dalilin da zai sa ya ɗaga bulala da sunan dukan shi ba. Da yake an ce matsalar da kuɗi ba sa magancewa ƙalilan ce, da su Hajiya Rumana ta kashe wannan kes ɗin. Aka ja masa kunne da suspension ɗin sati 2 kacal. Yau ma ta tabbata Alhaji Mustapha ne zai kwafsa mata. Haka suka shiga ofishin shugaban makarantar hancinta a sama, Fuska nan kamar bata taɓa fara'a ba. Ko gaisuwa da ya musu ma a shaƙe ta amsa. Tana jin sa yana koro bayani da wani turancin shi da yake ƙara shaƙar da ita. Sai ga kunnuwanta sun jiyo mata abin da yake neman ya saka ta faɗuwa daga kan kujerar da take zaune. Ina mai dana sanin faɗa maka cewa yaronka na ɗaya daga cikin waɗanda muka kama suna shaye-shaye a cikin makaranta. An sha kawo mana ƙara, sai dai abu ne da yake buƙatar bincike, shi yasa ba mu ɗauki wani mataki ba. Muka yi amfani da wasu hanyoyi wajen zurfafa bincike yadda za mu kama su da laifin. Cikin tashin hankali Hajiya Rumana ta katse shi da faɗin, ƙarya ne, ba dai Haris ɗina ba, shaye-shaye, ƙarya ne. Ai ɗan shaye-shaye baya ɓuya ko? Ba haka zaka gansa ba ko a labarai firgai-firgai, duku-duku da su. Haris ɗinta da zai shigo ɗakin ta ya fita yana bar mata ƙamshin turarensa. Haris ɗin da yake tsaf-tsaf da shi ko da yaushe. So nawa suna wuni a gidan bata taɓa ganin shi yana marisa ba. Ko ana nufin har ya hutu ya gama baya sha sai ya koma makaranta? Ƙarya ne wallahi, ta sake faɗi. Alhaji Mustapha banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un babu abin da yake furta cikin zuciyarsa. Shugaban makaranta ya wani guntun murmushi mai ciwo. Ku yi haƙuri, amma wannan laifi ne da ya taka dokar makaranta kuma hukuncinsa kora ne. Duk da ya kamata mu haɗa su da hukuma ne tunda an kama su da tabar wiwi mai yawan gaske a cikin kayayyakinsu. Sannan har da ƙwayoyi ma. Sai dai ba za mu yi hakan ba. Za mu tsaya iya koran ne kawai gudun kar su gurɓata mana sauran ɗaliban. Ya ƙarasa yana tura wata takarda a gaban Alhaji Mustapha, sannan ya ɗaga wayar shi ya kira. Sai ga Haris ya shigo cikin ofis ɗin. Kayan gida ne a jikinsa, don tun jiya da aka tabbatar masa da kora ce, da safe aka ce su sauya kaya su cire yunifom ɗin makaranta. Su dukansu babu wata razana a fuskokinsu. Ko shi Haris ɗin bai ji wani tashin hankali ba, tunda dai ya san ai Hajiya Rumana ce za ta zo. Kuma korar shi daga wannan makarantar ba wani abu ba ne. Da sun fita ya narke mata ya ce mata, abokaina ne fa suke sha. Muna tare aka kama mu mami. Ke kin san ba zan sha irin waɗannan abubuwan ba. Zance ya ƙare, ba za ta sake tayar da magana ba, ko a tsakaninsu, balle har wani ya ji. Wata makarantar za ta samu ta kai shi, don da shekara ce ma kawai ta rage masa. Amma ganin Alhaji Mustapha da yadda ya juyo ya kalle shi, sai ya ji kamar zuciyarsa ta dunƙule waje ɗaya ne, ta kuma gangaro zuwa tafukan ƙafarsa da suka yi masa nauyi, har yana kasa ƙarasawa ciki. Ya tsaya a wajen kawai yana sauke kansa ƙasa. Duk wani abu da ake faɗa baya ƙarasawa kunnuwan Haris. Baya jin komai banda bugun zuciyar shi da yake amsa a kowace gaba ta jikinsa. Ya ga miƙewar Alhaji Mustapha ya raba ta gefensa ya wuce. Kafin Hajiya Rumana da ita ce ma ta riƙe hannunsa tana jan shi suka fice daga ofishin. Jakunkunan kayana mami, Haris ya faɗi yana jin yadda harshensa ya bushe. Direban da ya kawo su ta sa ya zo ya kwashi kayan Haris ɗin ya saka a mota. Ita da Alhaji Mustapha suka sake shiga gidan baya. Haris ɗin ya zauna a gaba. Da ta miƙa hannunta ta riƙo na Alhaji Mustapha cikin sigar lallashi saboda shirin mota ya fara isarta. Zarewa ya kamar ta ɗora mishi garwashin wuta. So take kawai ta gansa a cikin gida, a ɓangarenta ko nashi. Su haɗe ta da Haris su tabbatar masa da ba zai taɓa aikata abin da aka faɗa ba. Sai dai in an samu wani akasin. Suna ƙarasa gidan kuwa shi ya fara fita daga motar, ya zagaya yana kama hannun Haris da kanshi zuwa nashi ɓangaren. Ta rufa musu baya tana masa magana, ganin irin fusgar da yake yi wa Haris ɗin, ko juyowa bai ba. A tsakiyar falon shi ya tsaye da Haris. Ka kalle ni Haris, faɗa min gaskiya, an kama ka da wiwi ko ba a kama ka da ita ba? Haris ya kasa ɗago da idanuwansa. Ya san babu wata shakuwa a tsakaninsu tun tasowarsa. To so nawa ma suke haɗuwa da baban nashi a shekara? Ko lokacin bukukuwan sallah sun fi yinsa a Maiduguri wajen dangin maminsu. Amma akwai ƙaunar nan ta ɗa da mahaifi. Yana kishin shakuwar da take tsakaninsa da Muktar. Ko da asuba tare suke fita masallaci. Yamma an taso shi, to yadda suke labari sai dai ya koma baya yana bin su kawai. A gaban Alhaji Mustapha, Haris na jin shi kamar wata inuwa da sai bayan wani lokaci in ya juya yake tunawa da ita. Wai wace irin tambaya ce wannan? Ya ma za a ce an kama Haris da irin wannan laifin ka yadda? Juya Alhaji Mustapha yana mata wani irin kallo da ya sa ta rufe bakinta. Dan a karo na farko a zamansa ta tsorata da abin da ta gani. Haris! Sai lokacin ya iya ɗago kanshi ya kalli Alhaji Mustapha. Ya haɗiye wani abu da ya tokare masa wuya. Da gaske ne baba, ka yi. Bai ƙarasa bejo ta irin iska ta gifta masa da bai taɓa jin makamanciyarta ba. Dan sai da ta ɗauke masa jinsa na wasu daƙiƙu, wani irin haske ya gifta masa. Yana buɗe idanuwansa kuma ya sake jin wata iska da ta tabbatar masa da mari ne. Maruka ne Alhaji Mustapha ya sauke masa guda biyu a jere, Yana sake kai masa wani da ya sa ya ƙasa saboda ƙarfinsa. Shaye-shaye? Haris, shaye-shaye? Jini na? Tun da yake bai taɓa tsintar kansa a cikin matsanancin ɓacin rai irin na yau ba. Yara nawa ya ɗauki a unguwar iyayen shi zuwa rehabilitation center? Ya ɗauki ɗawaine su don ganin rayuwarsu ta inganta, sun fita daga muguwar ɗabi'ar shaye-shaye. Ko so ɗaya bai taɓa aibata su ba, saboda gudun kada Allah ya jarabce shi. Ko a hanya ya ga gicin irinsu, zai musu fatan shirya ne. To me yasa Haris zai masa haka? Ko dan ya sakarwa Hajiya Rumana su? Bai san irin dukan da yake wa Haris ɗin ba, tunda shi mutum ne da bai iya fushi ba tun asali. Sai da ya ga Hajiya Rumana tana ture shi tana kuka. Duk da haka bai dawo hayyacinsa ba, sai da ya kai wa Haris ɗin wani irin duka da Hajiya Rumana ta tare, ya same ta a gefen fuska. Ka haɗa mu kawai ka kashe Mustapha, ai baka da asara tunda kana da wasu yaran maza, in ka yi masa lahani ni za ka cutar. Take magana cikin hargowa kamar za ta bangaje shi. Kallanta kawai yake, wani irin duhu na lulluɓe sashi da yawa na zuciyarsa. Neman wani zunubi da ya aikata wa Allah da ya jarabce shi da wannan lamarin yake. Kamin ya fara neman yafiya da tsari daga mummunan tunani. Yana kallo ta janye Haris ɗin suka fice daga ɗakin, bai ko motsa ba. Da haka ma ya fi masa. In yana ganin sa zuciyarsa za ta ci gaba da yi masa baƙi ne. Gara su bashi waje ya samu ya saisaita kanshi. Ita kuwa Hajiya Rumana ɓangaren Haris ta nufa da shi. Ka haɗa iya abin da zaka buƙata, za mu wuce Maiduguri. Ya kalle ta da idanuwansa da suka kaɗa, amma babu ko ƙyallen hawaye a cikinsu, duk kuwa da irin dukan da ya sha. Asali ma abin da yake ji ba shi da fasara sam. Kawai dai yana buƙatar ya ga wani ƙaton naɗi na wiwi a hannunsa ne yana busawa. Da ita kaɗai zai raba wannan yanayin ya samu sauƙi. Shi yasa bai ga abin da zai tafi a Maiduguri ba a halin yanzu. Mami, ta katse shi da don ubanka kai abin da na ce, so kake ka zauna yana ganin kai illata min kai a banza? Hawayen da ya ga sun zubo mata saboda yadda ranta yake suya da dukan da Alhaji Mustapha ya wa Haris, sai ka ce ya kama ɗan fashi. Ta fice ta bar masa ɗakin. Kaya kala huɗu kawai ta ɗauka, sai da ta sake watsa ruwa sannan ta canza kayanta. Tana jin gefen fuskarta ya tashi na dukan da ta tare wa Haris. Ta yi kwafa, zuciyarta na wani irin zafi. Bacin ran dukan da yawa Haris ya shafe mata komai. Ta riga ta gama tunanin matakin da za ta ɗauka. Ai sai ya ga Haris ɗin ne zai dakar mata shi ko? Shi ko da ta bari a ɗaki sai ya rasa abin da zai ɗauka. Wayarsa dai tana cikin kayansa da ya dawo da su daga makaranta. Sai kawai ya samu ta ‘yar ƙaramar jaka ya zuba kayan da ba su wuce kala bakwai ba. Ya fita yana sa direban Alhaji Mustapha ya buɗe masa motar shi. Ya fito masa da kayayyakinsa duka ya kai masa ɗaki. Abin da yake buƙata a cikin kayan ya ɗauka. Lokacin da ya sake fitowa, har direban Hajiya Rumana ya juya musu motar suka shiga. Da ta faɗa masa Kano za su je sai su bi jirgi ta can. Sai da ya fita ya sake ɗaukar wasu abubuwan da zai buƙata. Alhaji Jibrin shine babba a ɗakin sa Hajiya Rumana. Kuma tun bayan rasuwar iyayensu sai ya ɗauki wannan girman nashi da muhimmanci, ta yadda idan har zai iya, to ko ƙuda ba zai gifta ta gefen ƙannen shi ba, ballantana kuma wani abu na cutarwa. Su dama zuri'arsu mutane ne da suka gaji arziki na dukiya tun tale-tale, saboda tsatsansu na daga cikin ƙalilan da suka fara harkar saye da siyarwa na zinari tun a zamanin baya. 'Yan kasuwa ne da 'yan boko da wasu a cikinsu suka riƙe mukamai, suke kuma riƙe da shi har yanzu a mabambanta wajaje a cikin gwamnati. Wasu ma suna ƙasashen waje da iyalansu can suke zaune. A soyayya irin ta Alhaji Jibrin da ƙannansa, ba sa laifi, abin da duk suke so shi ma shi yake so, ko da akwai rashin kyauta a cikin wannan abin. Soyayyarsa ta shafe hakan a idanunsa. Wani irin ahali ne da sangarta da wayewa ta samu wajen zama a cikinsu, kuma yawancinsu kaf irin wannan soyayya da suka tashi a ciki ita ce suke kamanta a kan yaransu. Ko da ya ji abin da ya faru, sai ya fita harzuka. Wani irin duka kuma? Wai har yanzu ba a daina wannan gida don cin na dukan yara ba? Ko da gaske shaye-shayen yake? Ai jan shi za a yi a jiki a ƙara nuna masa soyayya, a ji meye matsalarsa, shi ne zai daina. Ita ma dai abin da ta yi tunani kenan. Sai dai duk wani kira da Alhaji Jibrin ya dinga yi wa Alhaji Mustapha bai ɗaga ba, bai biyo bayan kiran ba kuma. Da yake sassan Haris na ajin ƙarshe ne, sai kawai aka kai shi ɗaya daga cikin makarantun da yaran gidan Alhaji Jibrin ɗin suke yi a matsayin external student. Don jarabawa kawai zai yi. Shi tuni ma ya sake a cikin 'yan uwanta yana yawo a gari kamar babu abin da ya faru. Musamman da ya ji abokansa ma suna cikin ƙoshin lafiya, har ma suka yi masa alƙawarin saka lokaci su kai masa ziyara har Maiduguri. A wannan yawon garin ne ya fita shi kaɗai, ya samu abin da jiki da zuciyarsa suke buƙata. Kuma ba a haɗa sati 2 ba, ya gane cikin cousins ɗinsa ma akwai waɗanda suke busa hayaƙin.
Sai kawai suka haɗe abinsu. Nasu idanuwa ma sun fi nashi buɗewa tunda sun fi shi yawo. Ba sa gida Najeriya, ba sa ƙasashen ƙetare. Bayan bushe-bushen ma har mata suke haɗawa. Sai ya zamana Hajiya Rumana da hannunta ta rabo shi da Kano, ta kawo shi inda zai ƙara lalacewa. Ita kanta sai da ta yi sati 3 a garin Maiduguri, amma ko da ta wuce ta gwada neman Alhaji Mustapha bai ɗaga mata waya ba. Bai amsa tarin sakonninta ba. Yadda ta ɗauki ƙafarta ta tafi Maiduguri, haka ta tattara ta koma Kaduna. Duk da ma 'yan uwanta da yawa ba su so hakan ba. Sai dai ya shayar da ita mamaki. Bai ce mata komai ba. Nuna ya ma kamar babu abin da ya faru a tsakaninsu. Sai ita ma ta fuske. A gefe ɗaya tana ta shiri da yayanta Madu wanda shi take bi. Yana zaune ne a ƙasar Italy tare da iyalansa duka. A kan yadda za a fara wa Haris processing samun makaranta a ƙasar da jarabawa shi ta WAEC ta fito. Wannan shine tsarinta. Kuma shi ɗin ta aikata a lokacin ba tare da tunanin komai ba. Asali ma wani irin sanyi ta ji ranar da Haris ya sauka a ƙasar Italy. A gefe ɗaya kuma Alhaji Mustapha ya yi matuƙar ƙoƙari wajen danne zuciyarsa bai ce mata komai ba, dole ya san abin da ke faruwa. Ya ga Hajiya Rumana ta rantse ta sake rantsewa sai ta shiga tsakanin shi da ɗan shi, kamar ita kaɗai ta haife shi. So yake ga iyaka gudun ruwanta. Shi yasa ranar da Haris ɗin ya tako ya zo da sunan hutu, ya birkice mata ta siga da bata taɓa gani ba. Dan kallo ɗaya ya musu ita da Haris ɗin, da ya mata wata irin murjewa saboda hutu da canjin yanayi. Sai dai bakin shi ya yi duhu fiye da sauran fatar shi. Sannan kuma idanuwansa sun yi wata irin limshewa da bata yi kama da ta shaye-shaye ba. Sai ta ƙara masa wani irin kyau. Ya jefe su da tambayar abin da Haris ɗin ya zo yi masa gida. Bata ƙara shiga tashin hankali ba sai da ta je ya rantse sai Haris ya koma inda ya fito, ba zai kwana masa a gida ba. Ita kuma bai hana ta ba, za ta iya ɗaukar jakarta ta bi ɗanta, tunda dama ai ta jima da nuna masa ita kaɗai ta haife shi. Su je kawai, ya sallama mata shi. Ni fa kukan ki ƙara ɓata mara yake wallahi. Uba fa kika sake masa tun kafin in mutu. To me a ciki? Na yi miki magana? Na ce miki wani abu? Bar muku shi ne yadda kuke buƙata. Shi yasa ba zai kwana min a gida ba wallahi. Kuma daga ke har shi babu wanda ya isa ya sa yin azumin kafara. Shi yasa ma ta tsorata matuƙa, musamman da Haris ɗin ma ya ɗauki jakar shi da hana shi da take. To zama me zan masa mami? Kina jin ya ce ya bar miki ni. Duk da dama ni ɗin naki ne. To ba sai in bar masa gidansa ba? Kuma bai saurare ta ba ya fice, tunda ai aka ce ɗan gado sai ya dara. Gadon zuciya ya yi ta a wajen Alhaji Mustapha, jin kai da iza ko daga wajenta ne. Tafiya saye, ta ɗan ji sanyi ne ma da ya ɗauki motar ta ya fita da ita. Hotel ya kama abin shi. Kuma ko bayan da Alhaji Sa'id ɗin da take tunanin zai sha mata kansa ya zo, sai ta gama kamar ya sake birkicewa ne. Dole ya ce mata su yi haƙuri su bar shi ya ɗan huce tukunna kwana 2. Amma hankalinta a tashe yake, dan yanayi ne da bata taɓa ganin mijin nata a ciki ba. Hukunci ne ta riga ta yanke da take tunanin mafita ne a wajenta da Haris ɗin a wancan lokacin. A yanzu shi ma Alhaji Mustapha gani yake abin da ya wata hanya ce da zai nuna Hajiya Rumana kuskuren da ta yi masa. Kowa ta ɓangarensa gani yake ya duba Haris ɗin a yayin yanke hukunci. Amma shi kuma Haris ɗin fa. Haris ne a tsakiyarsu. Ɗaya na gaban shi, ɗaya na bayan shi. Amma babu abin da yake ji sai takaici. Takaici da rashin tsayayye a cikin rayuwarsa. Tangal-tangal yake, babu inda yake samun daidaito sai ya riƙe wiwi a hannun shi ko ya ji mace a tare da shi. Wato Ubangiji shi ne mafi hikima mafi sani, shi yasa ya rarraba komai kuma aka gaya mana yadda rayuwa take gaba ɗayanta a Ƙur'ani. Wato duk wanda ya bar Ƙur'ani ya bar sunna, gaskiya rayuwa za ta yi mai wahala. Kamar dai a riƙon gida. Dama ita tarbiyya da reno na uwa ne, yanke hukunci da saka ido da bibiya da kula kuma na uba ne. Babu ta yadda za a yi uwa ta ɗauki ɓangaren uba ta ce ita za ta yi, ko uba ya ɗauki ɓangaren uwa ya ce shi zai yi. To, mu je zuwa dai, aka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah. To, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.